Rahmanir Rahim. Kaddara ce kashi na 37. Summa jirgin su na sauka a airport, masu tsaron daɗi suka zo har mota uku da motar baba direba ta huɗu suka ƙaraso suka yi aka buɗe musu suka shiga nan suka kama hanyar gida. Suna isa gida cike da murna ma'aikatan gidan ke musu barka da zuwa don sun yi kewar iyayen gidan nasu. Amsa suke suna tambayar lafiyar su Umma da Momi har suka shige ciki. Momi part ɗinta ta nufa, Umma ma haka, su Sultana na biyar da ita. Sai da suka huta sai ga Imam da Sultan sun shigo fuskokinsu cike da farin cikin dawowar matansu da iyayen nasu. Sultan yana kallon Sultana ya ce, Umma sannunku da zuwa, ya hanya ya gajiya? Umma ta ce lafiya lau alhamdulillah, ya gidan ya aiki? Alhamdulillah suka bata amsa. Yar hira suka taɓa tukunna Umma ta ga dai take-taken yaran nata kowa matar shi yake kallo. Murmushi ta ce wai mai aikin su ta zubo abinci a kula biyu manya ta kawo. Cike da ladabi ta je ta haɗa abincin ta kawo Umma ta mata godiya tukunna ta juya kallon ta kansu ta ce to ku tashi ku bar min gida ko ga abincin ku nan kun wani zaune min gida to ni ma mijina an jima zai zo. Dariya Sultan ya ce kai Umma kuma har da korar mu haka, haba dan Allah aikin bari mu huta ko? Umma ta ce a'a kuke can gidajen ku sai ku huta, maza ku bar min gida. Imam da ya ji daɗin maganar Umma ya ce to Umma bari mu fece ko? Tashi tashi suka yi suka fita. Umma ta kalli su Iman ta ce ku kuma me kuka yi zaune ne, mazajen ku sun fita kun zauna. Sun suka tashi suka fita. A bakin mota suka iske su kowa da motar shi. Shiga suka yi suka tafi sai gida. Zami suka je sai Jamil ya ce kanwata mu je za mu yi wata magana da ke. Zaro ido ta ce wayo Allah na, Allah ya sa dai ba muguntar da ka saba min bace za ka min, dan na san irin kiranka. Ka sa ni gyaran ɗaki ko ka ce sai na wanke maka ba kaya, ta faɗa tana murguɗa mashi baki. Dariya ya ce ke faɗa ɗina da ke shegen ragwanci, to me da kin gyara min ɗaki na yanzu mu je dai kawai duk ba su ba ne ba zan saki tashi mu je ki. Tashi ta ce Ami idan kin ji na kira ki ki zo dan Allah ban yarda da maganar ba wanki ba ne ba zan mashi duk da yan aikin gidan nan amma sai ya saka na aiki. Murmushi Ami ta ce to na ji je ki. Haka ta bi shi tana magana ƙasa ƙasa har suka je part ɗin shi. Suna isa ya zauna a bakin gadon, ita ma zama ta ɗaura kanta akan kafaɗar ta ce ya please me kake so mu yi magana akan shi? Fuskar ta ya shafa ya ce kanwa magana mai mahimmanci za mu yi da ke kuma ki bani haɗin kanki hankalinki na. Gyara zamanta ta tsira mashi ido ta yi tagumi. Dariya ya ce kai dan Allah Allah ya shirya ki. Ita ma dariya ta yi tukunna ta zauna normal. Ya ce kanwata zaki iya auren yayanki kuwa? Wato ma'ana zaki aure ni kina so na da aure? A firgice ta dago tana kallon shi baki da rawa ta ce iya ya ban gane me kake nufi ba. Ni din ce zan aure ka? Ni fa kanwarka ce ko ka manta ne? Murmushi ya ce i ke kanwata ce amma ai akwai aure a tsakaninmu. Idan kin amince da mun je ƙasar mu mun dawo sai a yi bikin mu. Kin ga kuma zumuncin mu zai ƙara ƙwalluwa sosai da yadda babu yadda za a yi mu rabu da juna. A jiya zuciya ta sauke, ita ma fa ta jima tana jin wani abu game da yayan nata amma saboda ciki ɗaya suka fito sai take kau da abin. Amma da ya dawo normal ta ji ba ciki ɗaya suka fito ba sai ta gane ashe tsananin son shi ne take yi, wanda in ya wuni a wajen aiki bai dawo ba sai ta bi shi, kuma duk wanda ta ce ta mata iso wajen shi tana son sa to haɗe rai take yi ta ce ba za ta iya ba, ashe ita ma son nashi take yi. Jamil ya ce kanwaya dai kika yi shiru? Da sauri ta dawo daga tunanin da ta tafi ta ce yaya na amince amma ka nemi izini a wajen su Abba. Dariya ya ce to ai kowa ya san da wannan magana, ke ce dai baki sani ba sai yanzu. Sai da na fara musu magana tukunna suka ce na nemi soyayyarki, to tunda kin amince sai kawai saka rana da za a yi a kawo min ki. Rufe fuska ce tana dariya ta ce kai ni dai yaya kunya nake ji na ma tafi. Da sauri ya ce haba madam ki tsaya mana. Ai a guje ta fita tana dariya, shi ma dariya ya ganin ya shawo kanta babu wata matsala ya ci gaba shirya kayan shi da zai tafi da shi. Tana fitowa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Usman ya ce to ikon Allah kuma wani sabon salo ne yau kika tsiro, mu din ne dai ba za ki kalla ba. To me yayin ya ce miki har kika nutsu haka? Hararar shi ta ce ba ruwanka dan sa ido kawai. Abba ya ce rabu da shi maza ki je ɗakin ki. Ficiya ta da sauri ranta fes yau ita ce yayanta ya ce zai aura. Ami ta kalli Abba ta ce kila fa mutuniyar taka ta amince da auren Jamil ne. Na san maganar ce mata shi yasa ta wani nutsu. Usman ya ce kai gaskiya na ji daɗi Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A tare suka ce amin tukunna suka ci gaba da tattauna maganar tafiyar garin su Jamil. Da dare suna zaune a falo suna kallo Sultan ya ce yan uwa sai da safen ku mu mun tafi barci. Yana faɗin haka ya ɗauki Sultana da bacci ya ɗauke ta. Dariya Iman ta ce a ka ji wani barikanci a wajen yaya Sultan to sai da safe. Jiyowa ya ce to ai shikenan sai da safe dai. Imam ya ce takwara tashi mu je mu ma mu kwanta kin ji? Ba musu ta miƙe tsaye tana miƙa ta ce to mu je ni ma bacci nake ji sosai.
Miƙewa yana rungume ta ce, "Wannan miƙa haka duk baccin ne, mu je ciki." Iman da baccin ya soma zuwan mata sai ta saki jikinta a jikin shi, shi kuma dama haka yake so. Na ya ɗauke ta suka shige ciki. Da kanshi ya cire mata kayan jikinta ya sa mata rigar bacci duk tana jikin shi. Murmushi ya ce, "Yes dan uwa, ka iya haɗa plan." Wato dai Iman maganin bacci suka sa wasu Iman a cikin lemu, kuma Sultan ne ya kawo wannan shawarar ganin Iman ta ƙi yarda da Imam. Shi kuma kullum sai fama yake da ciwon ciki, baya iya baccin kirki. To shine ya zo ya samu Sultan da magana, shi kuma ya ce kawai matar shi shine maganinsa. Shi Imam yana tsoron Iman, ya rasa ya zai yi da rayuwarsa. Shine da suka dawo gida Sultan ya kawo wannan shawara, amma sai ya ce dole ne fa a sa har Sultana, dan in ba haka ba, ba haka suka yi ba, Iman ba za ta sha lemu ba. Hakan kuwa aka yi, suna hira Sultan ya kawo musu lemu guda huɗu ya ba su mai maganin, su kuma suka sha maganar mara maganin. Shine fa bacci ya kwashe su, shi yasa har ta bari yake cire mata kaya da kanshi ya sa mata wani. Wani ƙayataccen murmushi Imam ya yi, kai yarinyar nan kawai, ya faɗa yana kwantar da kai akan gado. Cikin magagin bacci ta ji ana taɓa ta ko ina na jikinta. Kwanciyarta ta gyara dan ita bata san da garin ba. Sai da tafiya ta yi ta nisa tukuna ta buɗe idonta, jin an ɗaura mata nauyi kamar dutse. Kuka ta sa tana faɗin, miya haka kuma takwara, ka ɗaga ni sai ka ce mai ciwon iska. Shi kuma bai ma san tana yi ba. Da ya ga za ta tana hana shi abin da yake so, sai ya koma gefe ya janyo ta jikin shi ya ci gaba da abin da yake. Cikin kuka ta ce mashi, "Wai ka zare ne ka cika ni, bacci nake ji fa." Cikin murya irin ta yan maye ya ce, "Please Iman, dan Allah ki bar ni na amshi haƙƙina, kina cutar da ni sosai. Ki yi haƙuri ki bani haƙƙina, kin ji?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ita ma cewa ce, "Kaga, ka rabu da ni, bacci nake ji fa," ta faɗa tana ture shi. Da sauri ya dawo ya kuma rungume ta ya ce, "Ki yi haƙuri Iman, ki taimake ni, idan kika hana ni haƙƙina mutuwa zan yi, kuma kin ga mala'iku suna tsine maki tunda kika yi ki yarda da ni. Ki yi haƙuri ki bani haƙƙina," ya faɗa numfashinsa na sarƙewa. Da sauri ta juyo tana kallon shi, cikin tsoro ya riƙe ciki yana juyi. Hannun shi ta riƙe tana kuka ta ce, "Don Allah kar ka mutu ka bar ni, ma ina son ka, na yarda ka yi duk abin da kake so, na amince." Da sauri ya kama ta ya ja musu blanket ya rufe su. Saƙonni yake aika mata tana masa ba dan ranta ya so ba. Jin za ta yi kuka ya haɗe bakin su. A ɓangaren Sultana ita ma suna zuwa ya aje ta, sai da ya gama shirya ta tsaf tukuna ita ma ya shirya ta suka kwanta. Haka ya sha kiɗan shi da rawar shi, ita bata ma san yana yi ba. Sai da ya da hankalin shi ne ya tuna ɗan uwan shi, murmushi ya ce, "Kut, gobe akwai yaƙi gagarumi a gidan nan. Ai da wuri zan gudu alƙur'ani." Toilet ya shiga yayi wa Sultana wanka, duk tana barci saboda maganin ya kama ta sosai. Sai da ya saka ta a ruwa tukuna ta soma ƙoƙarin buɗe idonta. Idonta ta sauke akan shi, ta gansa a toilet, ita a tunaninta sai yanzu ma za su kwanta bacci. Ta ce, "Sweetie, yunwa nake ji fa." Murmushi ya ce, "Ai da ma na ce miki ki ci abinci amma kika kiya. Sai yanzu ki ce yunwa, to bari na gama miki wanka sai na kawo miki ki ci ko." Hararar shi ta ce sai yanzu ma ta ji muguwar gajiya ga jikinta da ke mata ciwo. Can dai ta lura da abin da ya faru. Kuka ta sa tana dukan shi, shi kuma yana mata dariya. Ya ce, "Ke wai sai ka ce ba 'yar hannu ba, tunda kuka tafi biki baki taɓa kula da ni ba, kuma shine yau dan nasa amsa da kaina kike duka na." Sultana na kuka ta ce, "Mugaye kawai, ni ban damu da nawa ba, ai na saba. Wato Iman kuka yi wa wayo ko shine kuka saka mana maganin bacci, kun kyauta ai. Gobe a gidan nan akwai rigima wallahi." Dariya yana shiga cikin bahon wankan ya zauna ya ce, "Yo na ga sai cutar min da dan uwa ake, ni kuma ba zan so ya bar ni ba a wannan lokacin alhalin yana da magani a tare da shi." Ƙyale ta shi ta suka gama wankan suka fito. Suna fitowa ta tada mishi rigima, ita fa yunwa take ji. Dariya ya gani yadda take riƙe ciki, kicin ya nufa ya je ya dumama mata shinkafa da miya ya kawo mata. Amsa ta da sauri kamar ta yi sati bata ci abinci ba. Haka take ji, zama ta bata ko kalli inda yake ba. Ta yi bismillah ta soma cin abincin. Kan gadon ya gyara masu, ya sabuwar shimfiɗa ya dawo ya zauna yana kallon ta yana dariya. Harara ta aika mishi ta ce, Yunwa matsala ce, ka bari na ƙoshi zan baka mamaki." Dariya ya kuma yi ya ce, "To gaskiya ba yanzu ba, ki ci abinci ki zo mu yi bacci." Bata sake kallon shi ba har ta ci ta ƙoshi. Toilet ta je ta yo brush tana dingisa kafa. Ta ce, "Kai ku wallahi sweetie baka da tausayi." Lallaba ta yi dai tana mita har bacci yayi gaba da su. Kwance yake yana kallon ta, fuskarta duk ta jike hawaye. Yana jin ta babu wanda bata kira sunansa ba, tana faɗin ya kawo mata ɗauki. Murmushi ya tashi zaune, kanta ya ɗago ya ɗaura akan cinyarsa yana shafa fuskarta. Sunanta ya kira ji shiru, hannunta ya taɓa ya ji bata motsi. Da sauri ya jijjiga ta, nan ma ya ji shiru. Sauka ya da sauri ya ɗauko ruwa mai sanyin gaske ya dawo, ruwan ya zuba mata a fuska ya ji shiru. Cikin kiɗima ya kuma zuba mata ruwan, nan ma ba alamar motsi. Iya tashin hankali ya shiga, ya ma rasa me zai mata ta farfaɗo.
Wani ruwan ya kuma ɗaukowa ya zuba mata, da ƙarfi ta sauke ajiyar zuciya. Mai game da kuka tana faɗin, "Ka ƙyale ni mugu kawai, ni ma cutar da ni zaka yi, me na maka?" Tausayinta ne ya kama shi jin yadda take sambatu. Gadon ya hau ya rungume ta yana ba ta haƙuri. Ita kuma ƙin buɗe idonta ta bare ma ta kalle shi, sai kuka take yi tana ya tafi ya bata guri. Wayar shi da ke yin haske ya duba ya ga saƙon Sultan ne. Yana ɗagawa ya ga saƙon kamar haka: "Dan uwa, kada fa ka illata masu yarinya, dan iska, to ka yi mata ruwan zafi ka saka ta kamar sau uku ko huɗu ma, kai idan ta kama ma har biyar, dan na san ba mutunci ba ne da kai." Yana faɗin haka ya sa alamar dariya. Wani ƙayataccen murmushi ya saki, bai mishi reply ba, ya ajiye wayar. Toilet ya shiga haɗe ruwan ɗumi tukunna ya fito. Kan gadon ya hau ya ɗauke ta suka shiga toilet ɗin. Bata ankara ba tana kuka, sai ji ta an saka ta a ruwan zafi. A zabura ta miƙe tana yarfa hannu ta ce, "Allah ya isa baƙin mugu, to ya ni za ka yi kuma? To ka bani guri na fita." Dariyar shi ya danne ya maida ta ciki, ya danne kafafunta ta yadda ba za ta iya fitowa ba. Haka ta jero mishi Allah ya isa, shi kuma yana cewa ya gode. Sai da ya mata ruwa biyar kuma kowanne sai ya huce tukunna ya cire ta. Kallonta ya ce, "To za ki iya wankan ne ko na ƙarasa ladana?" Idan ta arafa ta ce, "Ba ruwanka, in banda karuwanci. Miye ma na wani sai kamun wanka?" Imam dariya ya ce, "Iye lalle ma, to ai kwartancin ne na nuna maki, idan kuma bai ishe ki ba bari na ƙara." Da sai ta ce mishi, "A'a, ni dai ka fita zan yi wankan." Fita ya ce, "Yauwa, yanzu zan dawo na ɗauke ki." Bata sake mishi magana ba har ya fita, ita kuma ta yi wankanta. Bayan ta gama ne ta fito, a hankali take bin jikin ginin tana takawa, yanzu ta ji jikinta ya saki ba kamar ɗazun ba. A haka har ta fito ta zo tsakiyar ɗakin. Ƙofar ya turo ya shigo sanye da jallabiyar shi red, sai wani sheƙi yake yi. Da sauri ya ƙaraso gyara kan gadon tukunna ya ɗauko mata wani kayan ya sa mata. Bai ɗan shafa mata suka dawo kan gadon. Cike da tsoro Iman ta kalle shi ta ce, "Ni dai ka saukar min a gado." Murmushi ya ce, "Haba takwara, kullum fa tare muke kwana, saboda me zaki ce sai na sauka?" Murkuɗa mashi baki ta ce, "I ɗin." Janyo ta ya jikin shi ya ja masa blanket ya ce, "Please mu yi barci kin ji, babu abin da zan maki, mata albarka." Jin haka yasa ta yi lub ta jikin shi tana jin ɗumin jikin shi na mata daɗi, sai ƙara ƙanƙame shi take yi tana lumshe ido. Kanta ya shafa yana murmushi, a kunninta ya raɗa mata cewa, "I love you." Ido ta buɗe tana kallon shi, sai ta sakar mishi murmushi ta ce, "Love you too su takwara." Wani matsanancin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Imam jin ta ce mishi tana son shi. Kallon ta ya ce, "Takwara, dan Allah ki so ni ko da rabin wanda nake miki ne, kin ji? Ke matar alkhairi ce, gashi kin canza min rayuwata da halayena wanda ba su da kyau. Ba ni da abin da zan ce miki sai dai Allah ya miki albarka ya kuma ba mu zaman lafiya. Ina alfahari da kasancewarki a rayuwata." Jin shiru sai ya duba ya ga ashe har ta yi bacci. Murmushi ya shi ma ya rufe idon shi dan shi ma baccin yake ji. Nan da nan ya gaba da shi. Washe gari ma haka Imam ya mata ruwan zafi, bayan sun fito ya haɗa mata shayi mai kauri ta sha. Bayan ya gama shirya ta, ta tashi fitina ta ce sai ya kai ta wajen Umma. Ƙwararren ido waje ya ce, "So kike da gane me muka yi? Kut gaskiya ni dai kunya nake ji." Iman ta ce, "To shikenan, bari na ce ta turo min baba direba ya zo ya ɗauke ni." Hakuri ya ringa bata dan ta daina zuwa, amma fir ta ce bata san maganar ba, dole su ji. Babu yadda ya iya suka shirya suka fito. Sultana suka samu suna ƙoƙarin fita. Gaisa suka yi, Sultana na kallon Iman tana jin tausayinta. Ganin yadda tafiyar ta ya canza, ta ce, "Yar uwa, kin tashi lafiya?" Iman ji ta kuka ya zo mata, don haka ta karasa wajen Sultana tana kuka. Rungume ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Dama na san za a rana." A fili kuma ta rarrashin ta har ta tsagaita kuka. Gefe ta ja Iman ta kalle ta ce, "Na san abin da nake tunani ne ya faru. To ki yi haƙuri. Kar ki kalli mijinki a mugu ko baya son ki. Da haka kowace mace ta fara. Ni ma ranar da na ce miki za mu yi wane ba za mu yi warnai ba. Abin da kika ji jiya shi na ji a ranar. To dan Allah Iman ki daina kukan nan, kuma kar ki ce za ki guji mijinki. Dan haka ta faru a tsakaninku. An yi mai wahalar, insha Allah ba za ki kuma jin komai ba. Yanzu kin ci abinci kuwa?" A jiya zuciya ta sauke ta ce, "To yar uwata, insha Allah ba zan guje shi ba. Na ɗauki maganar ki, abinci kuma na sha shayi." Sultana ta ce, "Shayi wani abinci ne? Mu je gidan Umma, a can zan maki farfesu." Iman sake rungume Sultana ta tana kuka. Sultana ta ce, "Wai ba za ki daina kukan ba? Ki yi haƙuri mana, idan mun je momi ta duba ki sai ki sha magani, kin ji?" Share hawayenta ta yi ta ce, "To na daina." Tukuna suka rufo inda su Iman suke. Shi kam Imam hankalin shi duk yana kanta, sai binta yake da kallon ƙauna. Ganin tana kuka sai ya ji kamar shi ma ya taya ta. Suna ƙarasowa ya kama hannunta suka shiga mota. Suna fita sai gidan su Umma. Usman ne ya fito da wata abaya a hannun shi ya ce, "Ya Jamil, wannan zai yi wa ‘yata kyau don na ga tana da kyau a bayar." Murmushi Jibril ya ce, "To ni kam ban sani ba gaskiya. Na sani doguwa ce, gajera ce, Allah masanin gaibu, amma dai Kawo a saka a cikin kayan tafiya, idan ta mata yawa sai a bawa wani. Ami ta ce wannan na san ma za ta mata kyau sosai jikarta ba. Dariya suka yi, Usman ya ce kar fa mu je Abba ya ga yar farar yarinya ya ce sai ita. Ami dariya ta ce to ani shikenan na yi kishiya kawai. Ni da so samu nema idan mun je kai Usman ku daidaita tsakaninku, kaga sai a yi bikin ku da na suka bira. Shi da Jibril bai ce komai ba in ba murmushi ba. Kabira ta ce kai wallahi da na ji daɗi sosai, abin zai ba da suga. Allah dai ya kai mu goban nan mu je na ga matar yaya Jamil. Jibril ya ce ai kuwa insha Allah za ki ganta gobe ne iwar haka. Kila muna can ana murna. Murmushi ta ce to Allah ya nuna mana goben. Amin suka faɗa suka ci gaba da hirarsu. Siman na zuwa gidan Umma, Sultana ta fito daga motar Sultan. Ta je ta buɗe gefen da take. Fito ta ce mu je ko? Rawar da ido ta yi ta ce ciwo nake ji fa. Ita ma kamar za ta yi kukan ta ce ya haƙuri ki daure mu je, ko kuma shi ya ɗauke ki sai mu je. Da sai ta ce mata a'a kar ya ɗauke ni, zan je da kaina. A hankali ta rinka binta har suka shiga fat ɗin momi. Shi ko Imam ji ya kamar ya je ya ɗauke matar shi, ganin yadda take ta yarfa hannu sai kuka take, Sultana na bata haƙuri. To masu sauraro, anan za mu dakata. Imami ba nake muku fatan alkhairi.